ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
Saboda in ka kuskura ka sayi kayayyaki ta wannan lokacin da suka zo hannunka, a ƙarshe in ka duba sai ga ba irin wanda kake so ba ne. Kaga shari'a ba ta yadda ba. Mu kuma a nan ƙasashenmu ina ga har yanzu ba a kai ga ci gaban da za a tantance wannan ba. Amma a Ingila su suna da tsari. Duk abin da ka san hankali yana daga cikin abin da ake da buƙata a kare shi a cikin alkulliyatul khams. Shi kuma hankali daga cikin gurɓata shi shine a dinga ɗauko abubuwan da ba su da kyau. Gabar abu ike yi sai a yi yamma da mutum, abu fari ne sai a duwa ce masa baƙi ne. In ana tafiya an haka har sai basirarsa ta tafi, sai zama raƙumi da aka la'in ma'atu, duk inda aka ja shi ya zama ƙudan garke kawai sai ya bi ko mataccen kifi a ruwa. To dole a cikin wannan aikin da za a yi sai an zama akwai murabiɗuna wanda dare da rana suna duba irin wa'annan yanar, suna ga me yake gudana, su zama sun kare addinin musulunci. Amma bil hikimati wal mau'izatil hasana, wanda duk zai wannan sai ya taka tsantsan wajen yaɗawa ta hikima ba tare da ya je garin ya yi rauni ba. Saboda shi zance sai ga guda ɗaya ne, amma hanyar fidda shi ita ce take da matsala. Misali, wata rana Harunar Rashid ya mafarki haƙoransa sun zube gaba ɗaya. Sai kira wani malami ya ce ina so a fassara mafarki. Sai ce duk 'yan uwanka ne za su mutu gaba ɗaya, kai za ka rage. Sai ce a fidda shi malam kaza, tsawa aka kore shi. Sai sa aka kirawo wani, sai ya ce ya mafarki haƙoransa sun zube. Sai ce Allah taimake khalifa, Allah ya kiyaye khalifa. Khalifa, wannan mafarki ya nuna cewa Allah zai maka tsawon rai. In kai tsawon ran yau wani ɗan uwanka sai game da ajalinsa ka je a binne shi a dawo. Ana tafi ana tafi sai wani ya mutu, a binne shi a dawo, har wata ran sai an waye gari ba kowa sai kai. Sai ce fassara ɗaya, hanyar da aka baiwa iri ɗaya ba. To ita ce mau'iza hasana. In za ka fito da abu, ka fito da shi ta hanyar da wato zai yi amfani, ka wayar da kai, ka fito da abubuwa wanda ba za ka yi rauni ba wato ga mutanen da suke sauraro, ko mutum ya sake haifar da wata matsalar da ta wuce wannan. Sannan sai mun duba cewa idan za a yi irin wannan aikin, to sai mutum ya zama shi kansa ya san shari'a, sannan ya san waƙi'i abin da yake ƙasa, sannan ya san yadda zai iya daidaita tsakanin waƙi'i da hukuncin shari'a. Sannan bayan wannan kuma sai ya san ma'alu, in ya yi me zai biyo baya. In ya san in ya yi abin da zai biyo baya alheri ne, to sai kuma mataki na ƙarshe shine rifku, bin lumana. In wanda zai wannan sai ya siffantu da wa'annan abubuwan, don Allah ya da za a yi nasara a kai. Sannan daga cikin illata akwai rashin tantance labari. Mutum da ya ji abu bai samu tantancewa ba, kawai sai ya saki. Annabi alaihi yana ce mana kafa bil mar'i isman an yi haddisa bi kulli ma sami'a. Ya isa mutum zunubi idan ga zantar da duk abin da iji da kaji ka saki. Wannan illa ce take lalata al'umma. Sannan sai ƙulla alƙawance tsakanin jinsi biyu. Da yawa za ka ga an zo an ƙulla ƙawance ta irin wannan, a yi ta magana ana ta hirarraki, sai ka tarar mace ce ɗaya, ɗaya kuma namiji ne, babu gaira babu dalili. Wata ma mata aure ce, za ka ga suna ta magana da wani har ƙauna da soyayya ta shiga tsakaninsu. Waɗannan a dunkule suna daga cikin illoli. Sai na ƙarshe da yake ba suna da yawa, yawa wanda da tato kenan, shine wato akwai saye da sayarwa ta hanyar online. Mutane suna ganin abu ne kamar mai sauƙi, amma a shari'a tana da duba akan wannan. Domin An san malaman fiƙihu sun hana a sai da kaya na buƙatun ɗan adam da daddare inda za kunna musu fitila. In aka kunna wa kaya fitila, yadi ne, wa'yansu kayan amfani ne, in aka kunna musu lantarkan nan rangaɗau rangaɗau da daddare sai gansu kamar daga aljanna. Amma da safe kana buɗe sai gansu dususu. To kaga akwai nau'i na igira'i, tagrir a ciki. Sannan wani abun za ka gan shi a haka ga zahirinsa da kamanninsa, amma in na haƙiƙan ne akwai wani ƙanshi wanda sai ka ji za ka gane shi ne na asalin. Akwai abin da sai ka ɗanɗana za ka gane shi ne na asalin, amma in ka gan shi haka ba komai ba ne. Saboda ka in ka kuskura ka sayi kayayyaki ta wannan lokacin da suka zo hannunka, a ƙarshe in ka duba sai ga ba irin wanda kake so ba ne. Kaga shari'a ba ta yadda ba. Mu kuma a nan ƙasashenmu ina ga har yanzu ba a kai ga ci gaban da za a tantance wannan ba. Amma a Ingila su suna da tsari. Duk abin da ka siya online, in ka je ka gan shi a fili ba shi ba ne, akwai ofisoshin da za ka ji za su baka takarda ka cike a da maka da kuɗinka su karɓi kayansu. Wannan shi kenan. Sannan na biyu na wannan abu na online, idan hukuma ba ta yi hattara ba, 'yan kasuwa ba su yi hattara ba, to za a samu karayar tattalin arziki. Me karayar tattalin arziki? Ga mutum ya zo ya buɗe kanti a unguwa, ya buɗe kanti a gari, amma ni ina nan na buga Ingila, na yi ciniki a Ingila, na yi a Dubai ne, komai sun ɗauko sun kawo min, ɗan uwana da yake da kanti ba mai siye. Tun aka samu shekara 10 ana haka, duk mafi yawan kantina sai a rufe su dan ba mai siye. Saboda haka abu ne da ya kamata hukuma ta tsaya ta kalli wannan da masana tattalin arziki, ya za a ƙare da shi a ƙasar nan. To wannan shi ita ce magana ta ta ƙarshe dangane da shi wannan ko illolinsa. To sai na farko, duk wanda yake amfani da wannan social media shine ya sani ilman qadi'an anna Allah yasma'u wa yara. Allah yana ji yana gani. La takhfa alaihi khafiya, ba abin da yake koyarwa Allah. Wannan shine mafita ta farko, sai an samu tsoron Allah. Ko matar aure, ko bazawara, ko budurwa, ko saurayi, ko tuzuru, ko gwarangwami, ko goro, ko mai aure, kowa ya sani annallaha yasma'u wa yara, yana jin sa yana ganin sa. Sannan kuma huwa mas'ulun amama Allah, Allah zai tambaye shi gobe kiyama akan duk abin da yi. Sannan kar ya mai da Allah a hawanin naziri na ilai, masu ganinsa yana ɗan kafa kafa da waɗansu, amma ya zama na Allah ne baya kafa kafa da shi. Kar musulmi ya zama haka, na farko kenan. Sannan idan abin da mutum yake yaɗawa hotuna ne, wani abu yake bincikawa, ƙarya yake turawa, hotuna ne da ba su dace ba, to ya tabbatar cewa abin da yake yi haramun ne shar'an, a shar'ance haram ne. Domin idan mutum yana aikata haram ya halitta shi, to sai ya kai shi ga kafirta. Amma in ya yadda haramun ne, to ya san laifi yake, zai iya bari, kuma Allah sai karɓi tubansa. Sannan a sami ƙarfin zuciya da ƙarfin hali da na irada na bari. Domin idan mutum ya sabu da abu, ba kasafe yake iya barinsa ba lokaci ɗaya, sai abu a hankali a hankali ana sassaƙewa, ana sassaƙewa, mutum yana rarragewa, yana rarragewa a hankali har sai ya sauka daga abin da yake yi ɗin gabaki ɗaya. Da yawa abu ya zo lokaci ɗaya ka ce gadan-gadan sai an bari, to mutum ba gyara zai ba. Kamar yadda Umar ɗan Abdulaziz ya taɓa yi da ɗansa, da yawa ɗan ya ci da zuci, ai sai ai kaza kaza, ce kai kar ka mai da ni wanda zai cutatar da al'umma Annabi alaihi salam, wanda ya halicce mu ma da ya sauka da alƙur'ani bi tadarruji ya dinga bi yana sauke mu daga kan abubuwa. Hagiya an aka dube ta daga wani hukunci aka fara, Min samaratin nakhili wal a'nabi tattakizuna minhu sakaran wa rizqan hasana. Anan kai ya fara wayewa, waɗansu suka daina tunda akwai bambanci tsakanin sakaru da rizqun hasan, sai suka rabu da ita. Daga nan sai aka ɗauki mataki shi kuma yas'alunaka anil khamri wal maisir wal fihi ma ismun kabirun wa manafi'u lin nas wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Daga nan wa'an suka ce abin da zunubin sa yafi alherin sa yawa, barin sa shi yafi, sai aka samu jama'a da dama suka bari. Daga nan sai aka komo la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna. Ba kusance abin shan giya ba, wato ba za a kusanci sallah ba ana cikin maye. Sai aka waye gari duk lokacin sallah suke kusa da kusa ba a sha, sai dai tsakanin isha zuwa asuba da tsawo, tsakanin asuba zuwa azhar da tsawo, ana ta fito. Sai kuma daga nan kace innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Shikenan aka yanke ta. To dan haka abu in ya zo ya shiga mutane, to bi tadarruj, a hankali a hankali ake bi, mutum ya ɗauki niyyar zai bari ya tuba zarar bunu, ba tuban muzuru ba, sai rabu da wannan. Kafin na wuce, dangane da ƙirƙirar ƙarya da ake yi a saki a cikin social media, ina so in tunasar da mu hadisin Bukhari wanda aka karɓo shi daga Samuratu bin Jundubin radiyallahu anhu. Samuratu ɗan Jundubin radiyallahu anhu yana cewa manzon Allah sallama kullum da safe yana tambaye mu waye ya mafarki, in muka yi sai mu faɗa sai fassara mana. Ran nan sai ya ce shi ne ya yi da kansa. Da ya yana barki, mutum biyu suka zo suka fita da ni muka yi sama. Ina za mu? Suka ce in ɗalik in ɗalik, muka ci gaba. Ana tafiya sai annaba sai ce sai na ga kaza. Sai in tambaye su meye wannan, sai ce in ɗalik in ɗalik, ya ce sai ne shiru mi gaba. Ya je tadda wani tanderu, ƙarƙashinsa da faɗi, samansa kuma a tsoke, sai baki wuta, haɓaɓɓakin wuta, sai irife. Sai ga waɗansu mutane maza da mata tsirara suna ta kururuwa. Meye wannan? Suka ce mu je. In ɗalik in ɗalik suka yi gaba. Sai ya ga wani shi kuma yana cikin wata ƙoraba, ga wani mutum ya aje 'yan makoɗai, in yi linƙaya linƙaya sai ya buɗe baki, wannan sai ya jefa ɗan makoɗin a bakin, sai ya tsaya masa maƙogoro, sai ya samu sauƙi, sai ya sake wannan ƙaya kusan bakin gaba, sai wani jefa masa. Annabi alaihi salam ce meye wannan? Suka ce mu je gaba. Sai zo ya tarar da wani shi kuma an zo da arautaki, sai a kwantar da kuncinsa na hagu a ɗora shi a ƙasa, sai a sa wannan arautakin a bakinsa daidai wannan ɗin bakinsa, sai a tsarga sai an zo ƙeyarsa, sai a sa a ƙofar hancinsa a tsarga sai an zo ƙeyarsa, sai a sa jikin irinsa sai a tsarga sai an zo ƙeyarsa. In aka yi masa wannan sai kuma a mai da shi dama a kwantar, sai kuma a zo a yi wa na hagu haka. Kafin a gama wa na hagu, na daman ya warke, sai a sake ma kwantar da shi a hagu, sai kuma a sake masa a dama, haka ake ta yi. Ya ce da su meye wannan? Suka ce mu je gaba. Aka je wata itaciya suka ce mu hau, ana hawa sai ga wani gida ƙerarre ƙanƙararre na lu'ulu'i fari. Ce wannan fa? To a nan ne sai suka ce masa gidanka ne. Ya ce zan shiga. Suka ce akwai sauran rayuwarka ta dauran ƙasa, ba za ka shiga ba yanzu. Ce amma wa'yancan wanda ka gansu a cikin wannan tanderin mazinata ne maza da mata, in sun mutu aka sa su a kabari haka za a dinga yi musu tashin kiyama. Wancan kuma da yake ninkaya a koyi a cikin ƙorama, ana jefa masa ɗan makoɗi yana tsaya masa a makogoro ya ta mata gugu, shi ko mai cin riba ne. Ya ce wancan kuma da kaga ana kwantar da kuncinsa a sa a rautaki a dinga tsarge shi, in an gama a kwantar da shi ɗayan shine wanda zai tashi a gidansa ya yanka ƙarya, isake ta a gari ta yaɗa gari, in ya mutu har a tashi kiyama haka za a dinga yi masa. Saboda haka masu irin wannan abun sun cuci kansu, Dan in sun mutu, wannan duk wata sallah da za a yi musu da sadaka da za a yi musu ba za ta yi musu maganin wannan abun ba, sun da annabi sai ya isar ya ce in an yi haka za a yi wa mutum.